تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
الله أكبر.
الله أكبر. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon gabatar da wannan aiki na ibada, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukan mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sa su a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Kamar yadda kuka sani, yau muna daren 26 a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, abin da ya rage ɗan kaɗan. Akwai abubuwan da ake tanadawa kafin ƙarewar wannan watan, ko kuma abubuwan da za a gabatar a ƙarshen wannan watan, waɗanda su ne cikamakon, wato sakamako na aikin azumi da muka gabatar. Don haka ya kamata kowa da kowa ya kwana da sanin cewa akwai abin da ake kiransa zakatul fitr. Zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta shi akan kowane musulmi. Magidanci wajibi ne ya fitar wa kansa, ya fitar wa iyalansa da waɗanda suke ƙarƙashin kulawansa gaba ɗaya na musulmai. Hatta yaro wanda aka haife shi washe garin sallah, to shi ma zakatul fitri ya wajaba, dole a fitar masa da wannan zakatul fitri. Shi zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɓangare ne na cikita mana ladan azumin da muka gabatar a inda aka samu kurakurai na waɗansu laifuka ƙanana waɗanda aka same su a cikin azumin da muke gabatarwa. Kasancewar ɗan adam a ko da yaushe yana cikin kurakurai, duk da aikin da aka sa shi sai an samu naƙasa cikin wannan aikin saboda kuma raunin da ɗan adam ke da shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yakan ba mu dama a kowane lokaci inda muka yi kuskure, mu ya samu damar da za mu iya cikita wannan gibi ya zama na ayyukan mu sun kammala. To don haka wajibi ne kowane mutum ya fitar da zakatul fitri sa'i guda ɗaya. Sa'i shine ƙananan mudun nabi nan guda huɗu. A duk inda ka auna guda huɗu, to sun tsaya madadin sa'i guda ɗaya. Kuma ba lalle ba ne ka tsaya akan sa'i guda ɗaya. Wannan abin da ya wajaba ne a kanka. Idan ka ƙara sa'i ɗaya da rabi a madadin kanka ya wadatar. Idan sa'i biyu ne, idan ma buhu ɗaya ka fitar na masara ko dawa ko gero ko shinkafa da makamantansu, duk wannan ya wadatar gwargwadon abin da kaga za ka iya badawa, amma abin da ya wajaba a kanka shine sa'i guda ɗaya. Don haka ɗan uwa, a yi ƙoƙari a tana da wannan zakatul fitri. Ana iya fitar da shi kwana 2 kafin sallah ko kuma kwana 1 kafin sallah, amma takan wajaba da zaran an samu labarin ganin jinjirin wata Ko kuma daren sallan idi ya shiga, to zakatul fitri ya wajaba akan mutum. Kuma ba a son mutum ya tafi masallacin idi gabanin ya fitar da zakatul fitri. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon fitarwa. Kamar yadda muka yi magana, akwai mabukata da yawa. Idan mutum yana da halin fitarwa, ya fitar da abin da yake mai ɗumbin yawa. Bayan ya fitar da na farilla, ya zama na kuma ya samu lada na nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana daga wani ɓangare na zakatul fitri mu wadatar da waɗanda suke matalautanmu daga roƙo ranar sallah. Ya zamana kowane mabukaci ya samu abin da zai dafa a gidansa da shi da iyalansa a ranar sallah, ba sai ya fita yana bara ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fitar da zakatul fitri, ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mana ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.